Banci shi, ina da ina kuka sake yin dambe da kai?
Bacin shi na bar Kano, sai na je Birnin Kebbi. Daga Makwa ne na je Birnin Kebbi. Ina zuwa sai suka samun damben 150,000 ni da Dogo. Kai damben nan na buge shi. A nan Birnin Kebbi na buge shi a lokacin.
To, daga nan sai kun ka ɗaga.
Daga nan muka ɗaga, bata ƙara haɗawa ba sai daidai. To a daidai da muka je kuma daidai a nan ma ta ƙara haɗawa, muka yi dambe da yamma ba kisa. Abin ma ya so ya zama faɗa. Sai ba a yi ba da safe Lahadi, gobe waye gari da safe.
Ina ga ajan gundumi ne da balan bako shi ko
Garanti ne, ajan ne, shi ne ma ajan ne. To a lokacin shi kuma daman ni ta kwana, shi ma ta kwana. An san dole da safe za a haɗa, muka je haɗa. Allah ya ban sa'a ma na ƙara buge shi.
To, na kan kawo inda nake so mu yi magana, amma ba wai na ce komi da komi ba ne. Da maraice ya zo ya kama ka ce ba za ka ba da fansa ba, har Ali Zuma yake cewa to kai Dogo kai haƙuri, babu mai buge ka da safe da maraice ya baka fansa, gashi gashi gashi. Kuma daga wannan wurin sai na gidan ya tsaya cak. Dambe da kai da Dogo sai dai a yi kiɗi ka kai gaisuwa ko ya kai gaisuwa, kowa ya kama gaban shi. An yi ta ƙoƙari, an yi ta ƙoƙari, sa kuɗi sai ku ce ba kuɗi.
Gaskiya ne.
Abu ne da za ka iya gaya ma duniya dalili ko kuma sirri ne tsakaninka da Dogo Mai Takwasara?
Eh, dambe tsakanina da shi ko kuma wannan maganar da ka faɗa akan Dogo sirri ce.
Sirri ce.
Eh, amma bari in ɗan baka wannan takaitaccen magana tunda magana kake so.
Na'am.
Kuma ni ma ɗan maganar ne, ka zo wajen magana.
Wallahi na sani.
Ka gane, tsakanina da Dogo akwai mutunci mai ƙarfi. Ka gane, saboda lokacin da na gaya ma bana dambe, Dogo a Kano yana yawan zaman Kano, su da sauran ƴan daidai su ga su nan su cika su waye. To muna mugun mutunci da Dogo. Lokacin fa ba a fara yin damben nan tun kan ya buge ni. Yawwa. Ana wannan zaman, ka gane, akai wannan damben sai ya buge ni. To kawai sai mutuncin ya kwanta ƙasa, sai aka fara dambe. To da aka fara dambe, ana damben. Maganar Ali Zuma da kai. Zaman mu na daidai nan. To daga nan ai ɗan wannan Ali Zuma ya ɗauke ni festival.
Da kai da Dogo.
Ni da Dogo. Daman Dogo ne ke buga nauyin 100 a lokacin, sai Ali Zuma ya mayar da ni nauyin 100, ya dawo da shi 85. To muka je festival, to tun daga nan, ka gane, sai zaman ya canja. Kawai ka san rayuwa ɗan adam sai ka zauna da mutum za ka san waye wannan. Ba wai a fuska ba ne ba mutum yake mutum. Saboda shi Dogo mutum ne, ka gane, ɗan adam ya kai mutum. A duk wanda nake zama da su ko Jamus ko kudu ko waye, ka gane, ina fuskantar mutane kala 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 kala, amma to zaman mu da shi na ga gaskiya akwai amana mai ƙarfi a ciki, ka gane.
Gaskiya ne. A nan Sokoto har sanarwa an yi gidan dambe cewa an haɗa damben ku kaza kaza, har ake cewa a tambaye ku shin za ku yi ko ba za ku yi ba. Idan ta haɗa ku dambe na gasa, misali a ce mota ce ko sarauta, yau ka zo da kai da Dogo, haƙura za ka yi ko shi ya haƙura ko ya tsarin zai kasance?
To ka san komai, ni dai gaskiya ba zan ƙara dambe da Dogo ba sai dai in shi ya kama ni. Ko damben jirgi ne ya haɗa mu ko, wallahi ba zan yi ba sai dai in shi ne ya kama ni.
To, bari mu wuce kan maganar Dogo, mu dawo kan ɗan tashen Gurmaɗa, Yahayan Tarasa. Da wani lokaci mai bugawa, kowa na son ya buge Dogo mai Yahayan Tarasa, sai dai kusan shekara da wani abu ma na kana da labarin abin da ke faruwa da shi. A wannan tsawon lokaci da ya bai faɗi ba, kun taɓa dambe da shi a wannan tsakanin?
Dambe kai, dambe kai.
Tsakaninka da Yahayan Tarasa akwai kisa a dama ko kuma?
Akwai. Akwai kisa.
Kisa nawa Kai mishi?
Kisa biyu na mai. Ka gane, dambe mun yi dambe da shi sosai amma wani ba kisa. Damben gasa ma mun yi da shi a Kano.
Gabana aka yi wannan, ba sai an ba labari ba, gabana aka yi wannan, ina ko shekara ba a yi ba a yi.
Eh, na taɓa buge shi a Birnin Kebbi shi ma. Yawwa.
To, lokacin da ya zo nan Sokoto, ƙarhin Yahayan Tarasa ya cika ba irin da da kun san shi ba. Me ba ƙwarin gwiwa cewa kana iya buge Yahaya? Saboda duk wanda ya kalli dambe an ganka cikin natsuwa ma babu wani tashin hankali wanda dama.
Ai shi wannan Yahayan Tarasan da ka gani. Ai ba shi ba, bari in gaya muku. Ai.
Duk wani ɗan dambe da na fi tsayi, bari ma in faɗa musu duniya ta ji, duk ɗan damben da na fi tsayi kawai sai dai in ta zo ba, sai dai in ta zo.
In dai ka yi shi tsayi ka cira shi da tsawo.
Yawwa, in dai na fi ta tsayi gaskiya sai dai in ta zo. Yawwa, amma ba na shakka shi wannan yayin tarasan ai kawai hanya ce, ni wallahi bai taɓa kawo, ban taɓa kawo shi a gaba ba.
To wai baka taɓa ɗaukar shi a matsayin problem ba kai?
Ina. Na ni ai ba ciwon kai ba ne a wajena. Akwai ɗan damben da yake samun ciwon kai, to ba Yahayan Tarasa ba ne ba.
Eh, to ai za mu zo kan wannan gaba. Amma bari mu zo, kada mu manci, a ƙarshe dai nawa nawa damben ku yake da Yahaya yanzu zaman da ake ciki?
2-0 shi ni na buge shi, bai taɓa buge ni ba.
Lokacin da kuka yi zama Birnin Kebbi da wannan wuraren, kamar akwai wani dogo irin ka, Dogo Ɗan Bara.
Dogo Ɗan Bara.
Ana ganin kamar shi ne ya ma baka Gaskiya.
Matsala ba.
Da gaske ne?
Ya buge ni gaskiya. Wallahi mu sai da aka ɗauka a gaban babu aka yi masa na gidan nan shi ne ma rep.
Eh, ya buge ka kisa nawa Dogo Ɗan Bara?
Wallahi, Eh, kisa ɗaya mun.
Tak.
Kisa ɗaya, wannan kisan nan dai da ya mun ita ce.
A ina ya buge ka?
Ina jin wannan Kebbi ne.
Ka taɓa buge Dogo Ɗan Bara?
Na taɓa buge shi.
Kisa nawa ka mishi?
A Wara na mai kisa biyu, ka gane? Na mai ɗaya a wannan garin, hanyar nan da motoci suka yi na biyu, Maƙera.
Maƙera, eh.
Maƙera, ka gane? Na mai ɗaya a Maƙera, na mai ɗaya a Kamba kuma.
Ka yi mai ɗaya a Kamba.
Eh, a Kamba.
Biyu kenan.
Amma shi ya mun wace
Ta shafe biyun nan gaba ɗaya.
Eh, wallahi.
So cikin ina kashe kashen nan ina da hoto guda wanda ka yi, to sai dai ban sani ba a kan ba ne ko ina ne, dai nan ka zo an jima hili kila in ɗauko ma ka tuna. Akwai matasa bayan su Dogo Ɗan Bara, duk da akwai Bahagon Ɗan Bara, kai da Bahagon Ɗan Bara?
A wannan mako lokacin nan an ɗauko mana shi za mu yi damba da shi, kuma ba mu yi damba da shi ba, suka yi damba da shagon mu ya rauni. Kuma muka bar garin ma dai ba mu yi damba da shi ba.
Ba ka yi dambe da shi ba. Akwai Autan Yan Biyar daga baya bayan nan. Yana ɗaya daga cikin ɗan dambe in ya gagara, yana ɗaya daga cikin wanda ake tura ma ga yaro ya hau zarra ya samu nasara. Kun taɓa dambe da shi Autan Yan Biyar?
Mun haɗu da shi gari gari ma ba adadi, amma bai taɓa kama ni dambe ba gaskiya.
Har yau ɗin nan da nake magana da kai ba ku taɓa dambe ba?
Ba mu taɓa yi ba, bai taɓa kama ni dambe ba.
To, akwai shi Bahagon Alkawoji wanda ka samu nasara kan shi jiya. Bahagon Alkawoji duk lokacin da aka yi makiɗi sai ya rugo ya jefa ma zare, saɓanin yaran ma ba su son kamawa, amma shi da ƙwarin gwiwa yake zuwa shi kama.
Gaskiya.
Ni ke ba wannan yaron ƙwarin gwiwa kama ka? Ya taɓa buge ka ne?
Ƙwarai ƙwarai, ya taɓa buge ni.
Ina ya buge ka?
Wani baya buge ni.
Kisa nawa maka?
Kisa ɗaya ne.
To, dama kana haƙe da wannan yaro kuma kai ba taɓa kawo shi a matsayin ɗan damben da ke
Kawai ka gane ni buge ni inda ya yi ai ba wata matsala ba ce, kai waye ba a buge ba.
Kowa
To abun baya ɓata min rai, ka gane? To amma shi ɗan damben, ka gane, ɗan takura ne. In zai zo ya kama ka ne, ka gane, ka ce mai baka yi. To amma dole sai ya ƙara zuwa ya kama ka, zai ƙara zuwa ya ƙara kama ka, ka gane? To ya mun haka ai, ka gane, shekaran jiya.
Haka.
To ni kuma daman da muke damba da Wuta Wuta, na ɗan samu matsala a hannun, ciwo hannuna yake. Ka gane? To shi kuma yayi kaman ai tsoron shi nake ji. To ni kuma gaskiya a wannan lokacin ba ɗan damben da nake so.
Gaskiya ne.
Ka gane?
To.
To ni kuma dama ina son Allah ya ɗan ban dama ɗan gwaggwara shi dama.
Ka gani ko da za ka wuce shi.
Yawwa, kuma Allah ya ba da sa'a.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na matasan dambe, inda muke tattaunawa da Tola Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande, ko Dogon Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande. Mu dawo kan shi Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro. An haɗa ku ranar da an ka fara haɗa ku da kamawa sai ka ɗaga mai kisa biyar. Kisa biyar. Shin kayi ne don ka ba ka san dambe da shi, kila baka yi niyyar dambe da shi ba ya ƙyale ka, ko kuma da gaske kayi mai biyar ɗin kafin wannan?
To gaskiya bana ƙarya kisa, in na buge ka na buge ka. Wani ma ko wallahi ban san kisan da na mai ba.
Kana dai ɗagawa ne kawai don ka san sun kai haka nan.
Wani ne Wallahi wani ban sani ba ma adadin kisan da na mai. Saboda wallahi akwai ɗan damben da mun haɗu da shi ma a gari na manta ko mun dambe da shi.
Yanzu kenan da kai da Wuta Wuta kisa shida kenan kai mishi.
To sai dai in ƙirga ma.
Da ina da ina ka buge shi?
Wuta Wuta na buge shi a Kano, na buge shi a Birnin Kebbi. Ko? Sai na buge shi a Diye ma.
Sai Makwa.
Biyar kenan, biyar.
Bai kai biyar ba.
A Daidai ɗaya, Kano, Birnin Kebbi.
Huɗu kenan. Maka huɗu kenan.
Huɗu.
Sai Bini.
Bini, biyar kenan.
Na buge shi. Sai kuma nan gidan.
Nawa ya maka shi?
Bai taɓa buge ni ba.
Wannan da abubuwan da ya ɗaga na ƙarya ne?
Ina, ni bai taɓa buge ni ba. Bai taɓa buge ni ba wallahi.
Shi wuta ta bai taɓa buge ka ba.
Bai taɓa buge ni ba.
To, mu dawo, ana akwai sarakunan dambe da aka yi cikin Gurmaɗa duk da duk ka bi ta kansu.
Gaskiya ne.
Bari mu fara da Dogon Kyallu kafin mu zo kan Garkuwar Cindo. Kun taɓa dambe da Dogon Kyallu?
Ba mu taɓa yi ba.
Me ya hana ka dambe da
Wallahi babu abin da ya taɓa ba, ina ba taɓa ma haɗa mu dambe da shi a Kano ba, ka gane, har shi ya bar Kanon ma ne.
Shi duk baka taɓa yin dambe da shi.
Yawwa. Eh, amma mun taɓa zuwa Mina. Aka haɗa mu dambe da shi. Aka sa damben kuɗi, damben ya kwana, ka gane, washe gari za a yi damben kuma Dogo ya wuce Ilesha.
Ya wuce washi Ilesha. To, mu dawo kan Sarki. Shi ma shekaran wani kwanaki da aka tada shi ka zo ka kama. Ya ɗaga ma kisa ya kusan kwara biyar a hannun shi. Kai ma ka ɗaga mishi kisa kusan huɗu. Shin ya abin nan naku yake da kai da Garkuwar Cindo? Ya damben ku da ke da kai?
Gaskiya zan gaya ma damben da Garkuwar Cindo yanda yake. Saboda shi Garkuwar Cindo ya fara buge ni a Kano shi ma. A Kano ya buge ni. Daga kisan kai na da a Kano ne. Kisa biyu ne.
Cikin Kano ya maka kisa biyu?
A Kano ya buge ni.
Na'am.
Yawwa. Ni kuma Garkuwar Cindo kisa da na fara mai a Nasarawa ne, Sabon Fegi. Ina da hoton ma yanzu haka.
Eh, wanda an kaso a ɗan tada rigimar nan ko?
Yawwa, Nasarawa ba.
Eh, Sabon Fegi, wannan gaskiya ne.
Na buge shi.
To.
Kisa na biyu da na mai a Lagos na mai.
Cikin garin Lagos?
Cikin garin Lagos na buge shi.
Na'am.
Tare da Liti muka tafi. Lokacin festival ne.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa. Damben wannan Warriors ɗin screening ɗin
Screening ne da ake ƙwarai da gaske da kai da shi.
Na buge. Yawwa, a lokacin na buge shi.
Ban ji shi ya sake
A lokacin ba wanda ya ƙara sai ya zo gari ma in gaya ma. Ya gan mu ma ya ƙi tuɓewa.
A diya ma na ga kun yi haka nan da shi, ka matsa, ka matsa, ka matsa, har lokacin su Shagon Yalo Dan Suru suka zo suna ta tattare ka ɗin nan kana.
Ai shi To shi wannan duk garin da na je cin mun, wallahi Allah bai tuɓewa. Ni tsoro na yake ji ma wannan, na faɗa mai shi tsoro na yake ji saboda ya zan zo. Akwai lokacin da in ka zo gidan dambe, ɗan damben da zaka cimma shine kuɗi a gidan, dole shi zaka buga ka cimma kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne? To shi wannan in ya zo kuma yanga yana mana baƙin ciki. Ka gane? Kuma shi ga shi wannan sana'ar tashi dai dambe dai ita ce sana'ar tashi.
Wannan haka.
To amma sai ya ƙi tuɓewa, sai ga sai iya yin sati.
A duk lokacin da ana maganar ɗan dambe, akwai irin matasa da suka taso sun ɗan suna kama manya, kamar lokacin da ka riƙe daidai akwai Zazu. Zazu ya taɓa kama ka dambe? Kun taɓa dambe da Zazu?
Ƙwarai, ya mun taɓa yin dambe da Zazu.
Akwai kisa tsakanin?
Akwai kisa, na buge shi.
Kisa nawa ka ma Zazu?
Kisa ɗaya na mai.
Ya rama?
Daga damben ma ba a ƙara yin damben ba shi ma.
Ok, bai sake neman fansa ba.
Bai sake nema ba.
Na'am. Akwai Shagon Audun Tunga.
Shagon Audun Tunga ba.
Eh, shi ma na ga yana kakkamawa sosai yanzu, an ta da kiɗin kan kowa ya jaye, shi zai zo ya kama.
Gaskiya ne.
Ya damben ku yake da Shagon Audu?
Shagon Audun Tunga ya buge ni. Ya buge ni a Kano. Wani dambe da muka je damben Abuja da Kano da Katsina. Yawwa, sai muka yi dambe da shi.
Ya buge ka?
Sai ya buge ni.
Eh, lokacin yana buga maka Katsina.
Yawwa, yana buga maka.
Ka yana Kano so?
Kano ya buga.
Kai ka buga maka Katsina ko?
Ni na buga Abuja.
Ka buga ma Abuja, wannan haka ne. Eh. Na'am. Bancin shi ya sake buge ka wani wuri ko?
A'a.
Ko Ibadan ne?
Eh, Ibadan. Ƙwarai an yi haka Ibadan na dafa. An yi haka.
Kai kisa nawa kai maka Shagon Audu?
Kisa biyu na mai.
Kai ma biyu kai mishi. Yanzu dai kai dai da kai da Shagon Audu babu kare. Babu mai bin wani bashi.
Babu.
Lokacin ana ganin kamar yanzu tashinka ya fi yawa kan baya da aka yi Dogon Sani, menene sirrin? Kuma yanzu ka shigo Sokoto, kamar Sokoto wasu na ɗauka cewa gidan Jamus ce zalla, amma kai kanka ka fahimci cewa kamar 50-50 ne. Akwai kowa, akwai Gurmaɗa, akwai Jamus. Wasu ma ba su son zuwa Sokoto da kai ne ke baka ƙwarin gwiwa ma ka zagaye Sokoto, ka zagaye yake da suna Birnin Kebbi ba da shakka.
Gaskiya saboda ta yankin nan nake faɗa ma, duk inda na zagaya na ga ina ɗan samu nan bayan zauna.
Haka.
In ringa samu, ko ba haka ba ne?
Haka.
Yawwa, kuma Sokoto daman ɗin ta taɓa kawo mu damben fashion nan.
Haka ne.
Allah ya ban nasara na ci damben Kwashe ina ɗaya. Ko lokacin ba a so a zo da ni ba, amma ɗan Liti ya nuna ai dole sai an zo da ni, kuma aka zo da ni.
Haka ne.
Kuma a lokacin ni na zo na ɗaya.
Bancin shi wani akwai Autan Kudawa, ka taɓa dambe da Autan Kudawa?
Na taɓa dambe da Autan Kudawa.
Akwai kisa tsakanin ka da kai da shi?
Eh, na buge shi a Kano.
Cikin garin Kano ka buge Autan Kudawa. Idan an ka haɗa damben ka gaba ɗaya wanda ka yi, wani kisa ne ka yi wanda ba ka taɓa mantawa da shi? Misali ƙila kisan ka yi jin daɗin shi, ka yi ya ko jarumta ka yi, ko kuma ka yi samun alheri gare shi, wani kisa ne duk lokacin da ake magana dambe ka yi tunawa da shi?
Eh, kamar akwai wani kisa da na yi wa Shagon Audan Tunga.
Eh, na ina kenan?
Na Kano.
Na shi ma screening ne ko mene ne ko Dambe Warriors ne shi ma ko?
Eh, shi wannan ba screening ne.
Eh, me yasa ka fi jin daɗin wannan kisan? Bisa kisan da sai da aka tara Gurmaɗa gaba ɗaya a Abuja ka buge wurin gaban Balan Bako shi, gaban 'yan kallo, gaban me.
Shi ma wannan na yi farin ciki da wannan saboda a lokacin da muna wani wanda shi gane, kuma a lokacin damben mu ta kwana da shi mun yi faɗa ne da yamma. Da safe kuma a gaban Gundumu da ranar ajan Gundumu da Bulan Bako shi ne na buge shi.
Gaskiya ne. To me yasa ka fi jin daɗin na Shagon Audu?
Saboda a lokacin shi ne Shagon Audun Tunga, ka san dalilin dambe kuɗin dambe ne dai, ba wani duk abin da gana sa wando, riga, komai na dambe ne, ban da wata sana'a da ta wuce dambe ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa na fi jin daɗin wannan kisan, ka gane.
Har yanzu kana cikin Dambe Warriors ko kuma sun
Ba na ciki, an cire ni. Season 1 na buga kawai.
Me ya faru? Baka yi taɓuka abin kirki ba ne?
Gaskiya ban taɓuka abin kirki ba. Ka san duk lokacin da aka ce kai sabon shiga ne a abu.
Dole sai ka Sai ka bi a hankali, gaskiya ne, sai ka haɗu da
Yawwa. wanda suka san abun daban wanda ni Yawwa.
da wanda ba su sani.
Ni a lokacin ba na tunanin kowane ɗan dambe, ni ba ɗan damben da ya fi ni lafiya a lokacin ma nake ji a jikina. Kawai dai an fi ni sanin harkar ne, ka gane.
Sani tun da kai kila baka san ga ka'idojin sosai ba ma dai.
Yawwa, yadda abubuwan suke bayin damben. Kuma dambe ya ta haɗa ka da ɗan uwanka ko ba ka ba ne, gaskiya ne in dambe ta haɗa ni da ɗan uwana ba na ɗauka serious na zan bugi Gurmaɗa haka zan buge shi.
Gaskiya ne.
Haka nake ni.
Wani kisa ya ɓata ma rai?
Kisan da ya fi ɓata min rai.
Ƙila ko da ya zo maka da mamaki ko kuma inda ya kamata ka hita kunya ne abin ya baka ruwa, ko kuma dai a hau zara a buge ka.
Yawwa. Ni gaskiya kisan da ya fi ban mamaki shine wani kisa da Mada ya taɓa mun a Kano.
Shagon Mada?
Ba Shagon Mada ba, Mada mai coci, wannan unguwar mu ɗaya da shi a Kano. Unguwar mu ɗaya da shi wannan a Kano. Lokacin da na gaya ma ina buge-bugen nan a Kano, shi wannan Mada mai cocin shi ne zai mun wata shanya, ina gaya ma sai da aka ɗauka.
Ɗan dambe ne? Ko shi ma ɗan koyo ne?
Ɗan dambe ne Mada mai coci, ɗan dambe ne, ba ɗan koyo ba ne ba gaskiya, ɗan dambe ne. Saboda ya fi ni sanin harka, amma wallahi ko na fi tsayi. Amma wallahi da ya shanya ni in ba da san an shimfiɗa tabarma ba Allah ya fi nan. Shi ne damben kisan da aka taɓa min na san wanda kai na tuna da shi ya ne.
Karama?
Kai rama rama kai.
Kisa nawa ka wa Mada mai coci?
Wallahi huɗu na mai ne kuma. Wallahi rama.
Kuma da ciki kila baka yi mai irin wanda ya maka ba.
Ina ban mai ba. Tashi ta fi muni, ban mai ba wallahi. Kuma ya gane ai ɗan uwana ne ma ya ne muna unguwa ɗaya da shi, kawai shi ne ma ya nuna mun kai ba za a iya yan nan damben a daina ko nake a tunda na rama ai shi kenan za a iya daina.
Shi kenan a daina. Wani ɗan dambe ya fi baka matsala?
Gaskiya babu shi.
Wanda ya yi takura ma in kuna dambe baka jin daɗin dambe da shi?
Babu shi. Babu.
Wa ka fi yawan bugewa? Wanda ya da ka taka da shi ga samun nasara kai shi.
Wanda na fi yawan bugewa.
Wanda ka hi tara mishi kisa kan kowane ɗan dambe.
Gaskiya iri iri ne.
Ina da garkuwar mai caji? Kisa nawa kai ma Ilele?
Wallahi ban sani ba.
Ilele ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
Ana cewa Ilelen nan mai ƙarfi ga ƙwarin naushi ga miya, amma kai ka ce ka ma rena shi cikin 'yan dambe.
Eh, akwai ƙarfi amma a jikin ne.
A jikin ne, amma dai naushin ba.
Amma ita damben ka gane babu ita a ƙwaƙwalwar shi. Ka gane.
Yasa yake mishi wayo kana
Yawwa, shi wannan niyya ne na mayar da shi hanya ne.
Wani gari ya fi karɓar ka wanda ka fi samun nasara cikin inda garuruwan da kake?
Garuruwan da nake dambe.
Eh, wanda garin da ya fi karɓar ka in dai za ka je za a samu kuɗi kuma za a yi nasara.
Gaskiya suna da yawa.
Yawa ma gare su, babu guda wanda ya fi su duka?
Gaskiya babu.
To da wani gari da wani gari?
Kaga da Kebbi da Benin, ka gane, da Makwa. Na samu kuma yi Sokoton nan ma.
Nan ma ana ka shigo da kafar dama. Na yi wata babban mantuwa kafin mu rufe, duk da lokaci ya yi. Ina magana 'yan damben da suke kama problem. Akwai wani daga baya bayan nan ana ce mishi Mai Ƙarfin Sojan Kyalli.
Haka ne, ka yi magana. Mai Ƙarfin Sojan Ƙyalli gaskiya ba matsala yake ban adam ba, kawai sai Allah ya bashi nasara ya buge.
Kisa nawa ya maka?
Kisa ɗaya mun.
Baka zo neman fansa bai ƙara maka ba?
A'a, kisa ɗaya ce.
Kisa ɗaya ce?
A Biyu ne ko?
A biyu ya maka ba? Eh, duk a daidai.
Haka ne wallahi, na kai duka ɗaya na dafa.
Eh.
Eh, haka ne, an yi haka ɗaya ya buge ni a daidai ne wallahi.
Ka taɓa buge shi kai?
Ni wallahi ban taɓa buge shi ba, sai dai in kama shi ma ai kare buge ni. Wallahi ina gaya ma, amma
Shin ƙarfi ne ya magayan nan yawa ko menene da baka gane hanya?
Shi abu in zai faru a rubuce yake.
Eh. Wannan gaskiya ne.
Ka gane, shi ma ba yin kanshi ba ne, daga Allah ne. Ni ma ba yin kaina ba ne, daga Allah ne.
Haka ne.
Kawai Allah yana ba shi sa'a ya buge ni ne, ka gane, har ya min kisa biyu. To wannan kisan ma dai gaskiya fa ina so in rama shi. In Allah ya yarda kuma zan rama ɗin.
Yanzu
Saboda tun lokacin ba mu ƙara haɗuwa ba
yanzu da kai yadda ka gagara nan Sokoto. Yanzu in an ka ji ya ji kishin kishin yayyo nan kenan, za a gaba ta koma sabuwa kenan.
Ai to albishirin ɗan kallo gaba ɗaya.
Goro. Eh.
Ai ni a dambe.
Eh.
In dai kana iya, ai abokin dambe na ne, bismillah. Ni ina garin Sokoto kuma na gagara dambe.
Eh. Eh.
Akwai mai zuwa mai dambe da shi ko abokin dambe na ko waye ko mai ganin ya ne, to bismillah.
Eh.
Amma ni ba ɗan damben da za a kawo wai in ji shakkar shi. Ai ni na fi son a ringa kawo saboda ina da buƙatun gini, ka gane.
Gaskiya.
Ba na samun kuɗaɗe, ka gane. Yawwa. Na fi son su ringa zuwa saboda in ringa samu ina Yawwa.
Eh, kana ɗan kwankwasa su zo kana kana ɗan samu. Tunda Sokoto ko bugewa kai an ka buge, in an buge ka duka kana samu nan Sokoto.
Yawwa. Yawwa. Ka gani to ai duk inda ake samu ai shi ne.
Alhamdulillah ko ya
Kaga har mota na na siyar da ita.
Gaskiya ne.
Kuma na ɗaura kuɗin a gini.
Eh, kuma ka yi maganan ma wannan gasar ta motar Birnin Kebbi ka ki kawo ta ma cikin abubuwan da nasarorin da ka yi waɗanda ke burge.
Eh, wannan tunda dai Allah ya sa an yi nasara kuma wannan na ji daɗi saboda na yi farin ciki da wannan damben saboda garin Gurmaɗa na shiga, ka gane.
Ka ɗauki mota.
Su Gurmaɗa su gani suke duk duniya fa su ne a harkar dambe, su ne the best. A'a, Jamus ne the best.
Jamus su ne.
Eh.
Jamus su ne su ne su ne.
Su ne the best. Ai gwani a arewa baya ƙarewa.
Wannan gaskiya ne. To wannan shine dai ko da kuke gani kohin da Dogon Dogon Sani ya ci a garin Gurmaɗa.
Gwani ba.
Duk da su ma ai sun sha zuwa garin naku na Kano sun ɗauki sarautu dai kana ciki kuma ka baka hana su ba.
Ban hana su ba gaskiya.
Wannan gaskiya ne, komi rabo rabo ne. To wannan shine kohin yadda kuke gani ga hoton mai girma Gwamnan Kebbi, a Comrade Dr.
Ƙauren Gandu.
Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda an ka buga shi a cikin wannan shekara ta 2024. To duka duka nan za mu dakata a cikin shi wannan shiri sai wani lokaci, ko kuma in kun turo da tambayoyinku kila mun manta wani abu ba mu tattauna shi ba, tun da zaman mu yan adam mu ajizai ne, ba komi za mu iya kawowa ba a daidai wannan lokaci. A madadin shi mai ɗaukar mu hoto a wannan lokaci, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.